Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaiki salam.
Ana ciki?
A'a Hajiya, sannu da zuwa.
Eh, yawa sani. Yawa, ashe ana ciki.
Sannu da zuwa. Wallahi. Maraba.
Yawa.
Zauna.
To Hajiya.
Sannu da zuwa.
Yawa.
Ina Ina yini?
Ina wuni lafiya ƙalau ba gajiya.
Ina gajiya. Ya yinin gidan? Ya yarori?
Lafiya ƙalau. Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ya mutanen gidan?
Lafiya ƙalau wallahi.
To wallahi. Kin ga dai na ƙara dawowa ko?
Sannu da zuwa. Wallahi kuwa.
Wallahi. Akan maganar yarinyar nan dai.
Eh, to, Hajiya dama tun da na ganki, na san haka kike tafi.
Auren yarinyar.
Insha Allah muna nan dai muna ta ƙoƙari. Muna ta ƙoƙari akan abin kin san dama ba ni na ki ba. Mai gidan ne. Ya riga ya take shi kan wannan yaro wanda suka yi abin nan tun farko shekara da shekaru. To na zo na kawo masa wannan maganar. Gaya miki Hajiya na yi na yi na yi ya ƙi dai ya cije. To amma insha Allah na ga akwai sauƙin nasara akan abu.
Hajiya taimaka mu. Da Allah da Annabi a mishi magana dan sha mana kan shi dan Allah.
Insha Allah baki da damuwa Hajiya. A'a ba komai wallahi.
Dan Allah Hajiya.
To yanzu dama yanzu Allah mun tuba Hajiya, auren nan na yanzu na yaran nan ai daman kana so kai yarka inda za ta huta.
Eh.
Hajiya, amma a ce kullum ko da yaushe ka zo ka siyar da akuya ta gida tana ci ma danga. Hajiya ai abun shi kuma ya biye wa al'ada.
To kin gani ko?
A rayuwar nan ko yanzu Hajiya an daina wannan sauraron abin nan din.
Wallahi ba.
To shine wallahi ba matsala insha Allah Hajiya, na san ina nan ina ta ƙoƙari.
To shikenan ni kuma na ga aminci na da ke nace ni bari zo in nema abu a wajen ki ba zan rasa ba.
Wa insha Allah ba za ki rasa ba Hajiya.
Wallahi shi yasa nace ba zan rasa ba.
Insha Allah ba Hajiya, to ai ko wani kun kika tuna zan je in miki ja gaba.
To shikenan Hajiya.
Insha Allah.
To yanzu dai bari in dai in abin nan dai ko?
To shikenan Hajiya, za a tafi?
In tashi abin nan in. Eh.
To ya wajen su yaron kuma?
Wallahi da yake ma ya dan a dai wannan aba yarinya ta dan sa dan kayan kwalliyan nan dai na zamani.
Kuma dai Hajiya ba kwa gajiya dai.
Kuɗin waje turo shi bari in canza ga a kawo kin san mutane.
To Hajiya an gode.
Eh, wannan da dan kayan kwalliyan nan da Allah dan ba ta hankuri abin nan ko?
To ba komai Hajiya, a'a masha Allah.
To shikenan wallahi.
An gode madalla, na gode.
To shike. Yawa yawa gida zai ji a gaida mai gidan.
To ki gaida gida. Na gode madalla.
Yawa sai an jima.
To sai an ji. Wannan kuɗi. Ko da yaushe yanzu mai gida a ce wannan arziki na ta shigo mana yana neman ya juya mana baya. Ko da yaushe a zo a kawo wannan abun kawai sai ka zauna ɗauki ƴata an kai zuru ni zuru, wallahi ba zai yi ba. Ya zo mu sake zama. Haka kullum kullum Allah ke da kullum arzikin nan kawo mana ake yi. Yanzu ka duba ka ga wannan kuɗi ina za mu je mu same su. Bari in je in adana.
Ok, yana zuwa? Na gode, kaji? Na gode. Sannu baba.
Yawwa.
Ina kwana?
Yawwa, ina gajiya.
Ina gajiya.
Muna lafiya? Alasan ne?
Eh, ni ne.
Sannu zuwa.
Yawa baba.
Ya aka yi?
Baba, matsaloli ne suke faruwa. Yarinyar nan na kasa gane al'amuranta.
Yarinya, yarinya, wace yarinya fa?
Gaba ɗaya ta canza, Fatima mana.
To.
Na ɓullo ta can, ta ɓulla ta nan. Na ɓullo ta can, ta ɓulla ta nan, duk ta canza min yadda muka saba rayuwarmu da mu'amalarmu yanzu inda bikin nan ya to Abubuwa suka to ya kamata a ce kan mu ya fi da haɗuwa. Amma duk ta su kurkuce mun ba irin yadda muka saba gudanar da rayuwar mu ni da ita ba. Shi yasa na zo, ka san abin da aka ci, abin da babba ya hango yaro ko ya hau turmi ba zai gano shi ba.
Eh, ko dutsen dala ko na goron dutse ya hau ma ba zai hango ba. In dai babba ne kan abin da zai hango yaron ba zai hango ba. Alasa, lokacin da kuka haɗu da yarinyar nan na sani? Haka ne?
Haka ne.
Yawwa. To shi kuma so kamar yadda ake faɗa tsuntsu ne. Yana da fuka-fuki, tashi yake daga wannan bishiya ya koma waccan bishiyar. To ni a tunanina soyayya ka ce ta tashi daga kanta ta koma kan wani.
Kai.
To shi kuma ɗan yau ka haife shi ne baka haifi halinsa ba. Kaga babu yadda za a yi na ce ni zan tursasa yarinya in ce kaza za a yi. Ko kuwa?
Baba, shi namu tsuntsun baba ba mai tashi ba ne, mu fa namu tsuntsun soyayya gabaki ɗaya ma ba a halicce shi da fuka-fiki ba kwata-kwata. A dai duba akwai dai wani abu, amma inda Allah ya halitto wannan soyayyar ba Allah bai halitto ta don ta tashi ba. Gaskiya.
Shi kuma Allah ba yadda bai iya ba. Kana jina da kyau? Allah da ya halicci mai rai zuwa wani lokacin mutuwa zai yi. Ko an ki, ko an so, shi rayayye mamaci ne zuwa wani lokaci. Kuma yarinya yanzu ta ce ta gano wani yaro ta ce shi take so. Tunda ta ce ga wanda take so, to shi nake so. In yarinya ta ce ba ta so ba na so. Nawa iyayen ba su tilasta ni ba, ni ma ba zan tilasta wa 'ya'yana ba. Ka fahimta?
Baba, dan Allah dan Annabi ka taimaka mu. Ka taimaka mu.
To taimako wani irin taimako zan baka? Ai kamar yadda ka ce abin da yaro ya hango babba sai ya hango fiye da haka, da gaske tun farkon soyayyar ku ni ma na riga na hango. Ba sunanka Alasan ba? Yan yara yan uwanka suna ma inkiya Alasan Basulo, ko ba kai ba ne?
Ni ne.
To ai daga jin inkiyar nan taka na san cewa ba lallai a kai gaci ba.
A baba, ni fa bata ce ba ta sona ba. Kwata-kwata bata ce ba haka ba, kawai dai wasu alamu na gani wanda nake ganin alama irin ba ta kula ni. Ina mata magana ba ta abin nan.
Oh, ba ta canja ba kenan? Kana nufin ƙarya kai min kenan da kace kaga canji.
Ai haƙuri.
Yo wani irin haƙuri.
Allah baba ka taimaka mu.
Yo wani irin taimako zan ma. Sai wani yage baki kake uwa kororon roba, ni za ka zo ka nuna wannan abu? Dan banza sai murgina kai kake ina yaron jaki. Dama da haka kai sallama da ni? To ba hannuna ko wani abu ka kawo aka karɓa. A an karɓi wani abu naka ne a gidan nan? Ko duk abin da kake mata ubanta ne ko uwata ce take sa kai mata? To kaga ashir daga yau sai yau kar a ƙara sallama da ni akan wannan sabgar ba da ni ba ga da a hurumi. Ina fata ka gane. Ka dai fahimcen da kyau ko? In ka same in ita ce ta ce ta amince da kai to wannan wani abu ne daban.
Na fahimta.
Amma tun da bata amince da kai ba ni fa ba zan tursasa ta ba. Ba ruwana. Ba ruwana.
Na gode baba.
Eh a'a godiya ka gode wa Allah. Ka gode wa Allah.
Shi tarkon so bai bar tsoho ba bai bar yaro ba.
Gaskiya.
Kowa zai iya tsintar kansa a ciki.
Gaskiya. Wannan in ba sakarci ba wai ai shegantaka kenan ma noma da babbar riga kai sallama da ni ka zo ka riga gaya mu maganganun banza irin wannan. Sha sha sha. Wallahi daga jin an ce sunan yaron nan ba su na ce ba dan arziki ba ne matsiyaci.
Kin gani? Yanzu ga yanayin da kika fes da ke in gaya miki. Kina ta shiga gari ana kallon ki kamar wata 'yar gidan ɗan majalisa. Ki duba ki gani sai nan gaba ma. Wallahi sai nan gaba ma in gaya miki kin yi fes da ke duk inda kika gitta a ce ga kinan kin fito.
Allah ko Umma.
Ha ba fata. Ba kya kallon madubi ne?
Salamu alaikum.
Kamin wa alaika.
Lauriya, zance me kuma na ji kuna yi haka?
A'a, ni da ita an gaya maka muna ta tattaunawa akan abubuwa da suka faffaru na arziki a cikin gidan nan.
Au au oh.
Amma da ana bata tana ki.
Ayo ana ba ta tana ƙi ko ana bani ina ƙi.
A to.
Ni ɗin wace irin daga ce baki sha da ni ba. Gashi daga baya abu ya zama mana alheri.
Abin da nake nuna maka kenan.
Dama kina jina da kyau ko? Ai aran mamalan drama ya gaya mana. Yake cewa da sau tare mutane za ga suna son abu to abin nan ba alheri ba ne a gunsu.
Su ki abu kuma abin nan ya zo ya zama musu alheri. Da na gaddama na kibin abin da kika faɗa yanzu ba gashi ya zama mana alheri ba.
Ai shi yasa nake gaya ma. Mai gida ka zo mu bi hanyar nan tare.
Saboda Allah fa.
Yanzu kai kanka kalli yadda ka canja.
A'a gashi ma har na yi bulbul. Ina amfanin wancan yaron da kika liƙewa. Dan banza duk ya goge mu filastar ƙofar gida. Duk inda ya jingina gun yana nan yanzu sai na sa an yi sabon yaɓe. Me ake da basulo?
Ai abin da nake gaya maka da kenan.
To, Laure a dai ci gaba da addu'a.
Ai kullum.
Allah ya ƙara tabbatar mana da alheri. Mun ga alheri ya zo mana a cikin gida, to Allah ya ƙara tabbatar mana da shi.
Amin.
Kin kammala girkin ne?
Na gama.
Bari in kama ruwa a cikin.
To shikenan sai kin dawo din. Ki gaishe su. Na gode.
Kin ga abin da nake gaya miki ko?
Ina jin ka.
Kin ga dan haka nake kaffa kaffa da kaiwa kuɗin auren nan na yaran nan. Kin ga da an kai kuɗin auren nan to ga abin da ya biyo baya.
Eh da ji kunya.
Da sai a ji kunya.
Eh.
Kuma ni daman tun fari fa ni fa ban so yaron nan ya nemi yarinyar nan ba. Biki san uban yarinyar nan ba?
Na ji ana labarinsa. Na ji ana labarinsa yanzu ba su tattara sun ba wani ba.
To alhamdu su je.
Ai shi ne.
Su je su yi a yi magani. Kuma shi yaro ki bashi haƙuri ya ci gaba da karatunsa. Aure ai mai sauƙi ne. Ya ci gaba da karatunsa idan ya samu karatu alhamdulillahi.
A gaskiya.
Matan mutum kabarinsa. Ina dai sun bai wancan ɗin ko?
Sun bashi.
To su je su yi maji magani.
Ai kenan.
Maji magani.
Shi ci gaba da makarantarsa.
Ya ci gaba da karatunsa.
Idan Allah ya sa ya gama makarantarsa aure ba wahala yake yi ba.
Alhamdulillahi.
Sai ya nema a wani gun.
Alhamdulillah ki bashi haƙuri kar ya ɓata rai. Ni daman zuciyata bata amince da yarinyar nan ba saboda ubanta.
Ba komai.
To waye ubansa ubanta waye bai san al'amuransa ba a garin nan.
A'a na muna jin labarinsa.
To daman dai shi abin da yaro yake so ne karka ce za ka tsayar da shi yayi in dai tunda kin ga ke ba rabansa bace ai kin ga alhamdulillah ko haka ta faru ba a mu ba ba a shi ba. To su yi mu gani.
Gaskiya Allah ya sa haka ce tafi alheri.
Eh su yi mu gani. Amin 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 amin.
Su gani. Allah ya bashi ta gari.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Yawwa, Allah ya bashi ta gari shi
Amin sun mu amin. Amin sun mu amin.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Maladi.
Hanzari.
Assalamu alaikum.
Barkan mu dai.
Lafiya lau.
Muna lafiya.
Lafiya lau.
Ya bayan saduwa.
Ya kwana biyu.
Saduwa ta yi wahala.
Kuji ba kuji ba.
Kwana da kwanaki.
Am ba wani ta kana ba.
To.
Yar wajenka. Wannan yaron da ya taso ramai ramai yana san wannan ya. Abin nan ya zo gab da za a yi shi. To shine yan saboda Allah da Annabi ba za ka yi tunanin ba. Eh wannan ya an shirya abin da za a kan wannan yaro kuma shine sai ka zara jikinka yanzu ka tashi gaba ɗaya ka ce abin duniya.
Dan saurara da Allah hanzari.
To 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 to.
Fito min a mutum da Allah yarinya wace yarinya kake magana akan?
Yar wajenka Fatima.
Fatima. Eh.
Yanzu wannan ba yaron ya taso yana son ta ba?
Eh a da ba.
Yanzu wannan yaron da ya fito yanzu ka daina kawai kwaɗayin wani abin duniya ke ne ba a kansa. Zai yiwu? Saboda Allah nasiha fa nake maka fa.
Ban gane zai yiwu ba ya ma yiwu.
To shikenan.
Eh ya ma yiwu.
To ba laifi.
A'a. To ai ni ban ga dalilin da hanzari zaka ɗauko min wannan magana.
To
Ka zo ka tare ni da ita karke gaya min irin wannan zancen ba.
To
Wallahi ban ji daɗi ba. Kuma so kake kenan yadda ka ƙare a wahala ni ma na ƙare a wahala.
To
Ko? Shikenan a'a na samu ƴata ba zan kai ta inda za ta huta ni na huta ba. Shikenan ta je ta a wahalce ni a wahalce.
Yanzu kai ka fi son mai abin duniya tukuna Yanzu ka fi son mai abin duniya tukuna.
To na fi so na fi so. Wai ƴan nan ta waye?
Taka ce.
To saboda haka ina da dama wani mawaƙi ma cewa yayi kowa samu abi ne yana da dama ya shagali ne.
Shine
Ya ta ce ni kuma zan ɗauka in ba wanda nake so. Shikenan zan ɗauka in baiwa dan wancan shi jurum ni tagumi. Ko?
Amma gaskiya ne wajen.
Ne wa kaina mugunta ne wa kaina da kaina mugunta kenan. Wannan ai mugunta kai kenan.
Yanzu kamar ni in kawo maka nasiha akan wannan lamari.
Ban karɓa ba.
Akan ƴar taka.
Wallahi da na Na ɗauka dattijan arziki ne kai.
Ka daina hangen wani abu
Allah. Ban san cewar bakin ciki da kyashi da hasadar ka ta motsa abin ya zo gare ni ba. A'a an ga na yi sarki mai abin hannu zan huta shikenan za a yi mun bakin ciki. Ko? Tafka mai yaya. Tafka mai yaya.
Yanzu baka ɗauka ba.
Na ƙi na ɗauka ɗin. Na ce na ƙi na ɗauka ɗin.
Shikenan.
Wannan ai bakin ciki ne da sa idon.
Ba zancen sa ido a nan.
To.
Nasiha ce fa ka daina harin wani abu.
Ka ɗauki ƴarka ka bashi.
A ƴarka ce ba ta bace ba.
To to.
Tunda da Allah ya sa ka bi umarni na kamar yadda na yi da kai da ni. Na kawo maka nasiha ka daina hangen kwaɗayin wani abu.
Da ka yarda da ni ba za ka yi min bakin ciki ba.
To ai gyara kayanka.
Ai bai zai ma sauke mu raba ba.
Wannan karan dai sauke mu raba ɗin ka zo min da shi. Saboda kai min bakin ciki kai ba hanzari dan masu yi min bakin ciki a garin na san, wallahi na san ku.
Na?
Na san ku, ina sane da ku.
Ka san mu?
Dan masu yi min bakin ciki a dai garin nan ina sane da ku. Ina sane da ku.
Amma gaskiya fa ka bani mamaki.
Na baka.
Gaskiya ka bani mamaki.
Idan kai gaba ma ka dorar. Na baka mamaki.
Nasiya ne maka ka daina harin kwaɗayin fa abu na duniya.
Yo kwaɗayi ne? Kwaɗayi ne yanzu ta tabbata cewa yaron nan ba ɗan arziki ba ne.
A'a.
Basulo ba mutumin kirki ba ne. Basulo ba mutumin da ba ɗan da zan ɗauki ƴata na bashi ba ce, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba.
Wai bacci kake kuma barki kake?
Su ma nake.
Yanzu Basulo ba mutumin arziki ba ne.
Halo. To, kwana 3 ya rage. To, madalla, madalla. Allah ya da kai lafiya. Do Allah ka kiyaye, do Allah ka kiyaye. Kaga gaba ɗaya na tattara komai na akan karatun nan naka, ba abin da ban kashe ba na kuɗi. Kuma ba dan Allah ya sa jarman makama yana raye ba. Ai kai ma ka san da karatun nan naka ba zai yi ba, shi ya mana hanyar. A yo kuma jarma ai na daban ne, hannun dama kenan ya raba ya ba kowa. Addini ba kama kusa. Dan mutanen Wudil. To na gode, na gode, Allah ya tsare. Saura kwana 3. Allah ya da kai lafiya. Madalla, madalla.
Alhaji, kai da wake ta wannan wayar tun ɗazu.
Na'am. Ni da yaran nan nake waya, ya ce min nan da kwana 3 yana nan tahowa.
To,
Saboda haka kin ga da ya zo magana auren nan za mu sa a gaba. Ana aurar da shi duk wata shiririta da wata shegantaka ya ajiye daga ran da ya ga matarsa ta fara zub da miyau. Ya ga ta fara zuwa awo, daga inda ta haihu yaro kuma ya samu nutsuwa ta zo masa.
To yanzu ka gani ni, ka san mu ta al'ada mata muna da ayi na ayi wannan.
Eh, haka ne, haka ne.
Yanzu mun dan shawara za muka yi, za a kama aliyon Faransai.
Na'am. To, to,
Nan za a yi dina. Kamu kuma gidan ɗan Hausa.
to.
Amma ka sa abin da ke tsoro?
Eh, ba zai ba mu ba, ai addu'ar uwa da uba ba ta faɗuwa ƙasa banza.
Kada yaron ne ba mu kunya. Mai gida, ka duba wannan yaro fa da irin yanayin da ya dawo da shi fa.
Ki daina ba ki neman addu'a ba.
Sai da rana addu'an nan ba na yi, ba na
To bara in gaya mai kiji. Addu'ar da kike masa ya ba sauke ma Qur'ani ma karewa kenan.
To, mai gida, mu tafi kasuwar, mu je kasuwar, mu je, to, mu je, Allah baka haƙuri.
Addu'ar uwa ita ce kan gaba. Ha? Ana nuna maki ta aka yi uwa mafi uba ko uban sarki ne.
To, mu je kasuwar.
Duk mutumin da kika ga ya zama ko mutum kika ga yana tashin arziki an kasa rusa shi, uwarsa yake wa biyayya.
Oh, yanzu kuma abun akai na zai dawo?
A ka buwa ka zauna lafiya ka samu arzikin duniya da na lahira.
Mu je, mu je kasuwan, mu je, mu tafi, mu tafi.
A mutum nawa ne ba su bi iyayen ba ga sana a gaban masallaci.
Mu tafi, to, mu tafi.
Amma kana bin gyatumarka zance ya ƙare kurin kwas.
To, mu tafi, na ji, mu tafi.
Kina ji na ko Laure? Fatima. Shi dai wannan yaro da aka yi maganan a biki da shi ɗan wajen Alhaji ɗan wajen Amini na. An gaya min nan da sati ba lallai ma ya kai sati ba zai dawo. Kuma kamar yadda muka tsara da mahaifin yaron nan in ya zo ba maganar ɓata lokaci aure za a ɗaura a shiga biki. Saboda haka Fatima ke nake ji dan Allah dan manzon Allah kada ki abin da za ki bani kunya ki kunyata ni ki kunyata gyatumarki. Kina ji na da kyau ko? Ki ba da haɗin kan da ya dace a yi abin nan lafiya a kammala shi lafiya. Wannan shi ne in kika yi haka za ki sa ni a farin ciki ki sa gyatumarki a farin ciki ko ba haka ba Laure? Yawwa to wannan shi ne abin yi kuma kin ga daga lokacin da iyayen yaran nan suka zo maganar neman aurenki komai a gidan nan ba abin da bai canja ba. Komai ko ba haka ba.
Haka ne.
Ko da ban canja ba ni ɗin ma na canja. Yanzu idan kika fito kina yawo a gari ko makaranta kika je gani ake kamar 'yar gidan wani ɗan majalisar ce. To wannan ba ƙaramin alheri ba ne wanda ya same mu. Daga ni har ke har gyatumar taki. Ko kuwa Laure?
Haka ne.
Yawwa.
Abba, kar ka damu, ka kwantar da hankalinka.
Allah ya miki albarka abin da nake nema kenan.
Babu abin da zai faru.
Allah ya shi miki albarka.
Duk ka gama bayanin ka na ji mai gida. Ina tunanin dai tunda ka ce nan da sati ɗaya wataƙila ba lallai kai sati ɗaya ba. Kuma gashi sun ce da ya dawo kwana 2 ne za a sa ɗaurin aure. To batun ɗauko kayan nan an je an ƙarasa kai musu cikon kuɗin nan. To ya kamata a je a ƙarasa gaskiyar magana kuma na gaya maka jarka shida na dirka wata mai ba lallai ta isa 'yan toye-toyen nan ba saboda ita ma da nata. Kuma makiɗa na ji har da su Halifa.
To idan aka zo ki gaggaya wa abokananki da abokanan arziki 'yan makarantarku lokacin bikinki ya kusa. A zo a yi abin nan kuma yadda zai ba da sha'awa ya ba da ma'ana a yi lafiya cikin lafiya a kammala lafiya. Wannan shi nake so idan kika yi haka za ki sa ni farin ciki ki sa gyatumarki a farin ciki. Kin fahimta? Yawwa. Ni kaina 'yan uwana na ƙauye ma na gaggayowa waɗansu.
Alhaji,
Na'am.
ya haka ne?
Kamar yaya?
Ka fito ka duba nan, ka duba nan, ka duba nan. Na duba falo baka nan. Na duba cikin farfajiya baka nan.
To wata tetusa bare mai ciki ɗana ne fa na daɗe ban gani ba shekara da shekaru, yau kuma gashi Allah ya kawo min shi gida.
To, to,
Ba zan tsaya in tare shi ba.
shi ne ka fito kai haka, kai haka na raba ido sai ka ci tsohon ɓarawo. In kai haƙuri ai zai dawo ba an ci ba da hanya ba.
Dole in raba idanu.
To ai gashi nan ma ya taho.
Yau ɗan lele.
Kai kai ya so haba Alhaji. Zauna abu.
Rasula, you are highly welcome, my son.
Dad, welcome back to Nigeria.
Ah, you are highly welcome, my lovely son. My lovely son. Welcome to Nigeria.
Yeah! Dad! Yeah! Yeah! Oh, more!
Ah, kai. Uwa ka fa ba budurwar ka bace.
Na enjoyment.
A'a, ba wani which kind enjoyment? Which kind enjoyment? Which kind enjoyment?
More! Dad!
You dey create enjoyment is not enjoyment.
Alhaji, namu ne ya dawo haka?
Daddy, see my leg.
Shi ne mana, idan mu ne.
Watch my hand.
Inna lillahi.
See my head.
Gashi ka zubo sarƙa kamar sasa, kai ba kare ba ka zuba kanka sasari.
Daddy, wannan enjoyment ne ai.
A'a, gayu ne dai kurin. Ai shi yasa ne ta ƙoƙari a da kai saboda kar ka rikide ka zama nasu.
Ai a can yanzu da a ce zan faɗa ma kalma biyu wanda na riƙe ta waƙoƙin yan America sai ka ji abin da daɗi.
Eh, yaushe rabanka da sallah asuba jam'i?
Jam'i, jam'i, at least 4 years.
Ka jima ko? 4 years.
If you wanna body, come and shake your body. If you wanna body, come and see.
Eh,
Overlay, overlay.
abale, abale, ah.
Alhaji!
Dad!
Alhaji!
Na'am. Dole biya masa. Duk mutumin da baya wasa da ƴaƴansa irin wannan ya taka kai.
Dad!
Ai so.
Hey, go inside!
Ai mu je dan Allah kai ka mana mutum. Obale, obale. Obale, obale. Oh, mu ne manyan arewa. Obale, obale.
Watan kin gane ko? Yadda na zo garin nan, ban taɓa tunanin cewa wai da garin nan ba za ta zama cool ba. Watan sai na zo na same ta hai. Dalilin da yasa kika ko da yaushe kenan ina yawo da tawo. Domin ko na riga na san cewa Naija daman na dan bata tazara ne kusan shekara 5 zuwa 6, to na riga na san cewa daman zan dawo. To kin gane ko? Watan yadda soyayyar ki ina zuwa, na ga na ja tunga na ja tunga na koma na lafe. Na ga na sake ɗebowa na ganki, na ga na sake zuwa na lafi, sai na san akwai wani abu. Yadda rayuwar ce ne kwalata.
Kai kai kai, dan Allah tsaya. Me yanzu zaka mun magana ka dinga wani haka haka haka? Ba za ka yi magana yanda zan gane ba. Ka je can ka je ka ebo ɗabi'un da ba naka ba.
Sorry, it's my nature. Watan kin gane ko?
Okay. Eh.
Rayuwa ce watan irin ta 'yan America, kin gane? Yawancin mawaƙan nan za ki ga ko waƙa za ki ga suna yi, sai dai ki ga suna irin periga festin periga, cikan cikan kan cifafu. Yanzu kamar yanzu Cisco a America yanzu idan yana tansu za ki ga yadda yake breaking, yadda yake koma yake abin nan, yanzu kamar irin wannan fiƙewa ni irin ya ɗebo shoki, kin gane ko? Da irin yadda zai ki ga yana abin nan haka, kin gane ko? Ya irin haba. Wasu matan Najeriya ɗin nan wai ba za ka irin wannan big father, tell me who father, international for two faga, jiki jiki, heavy heavy, baby do you want me? Eh? Sit down, nigga na me couple of jiki mo. We been looking for. Why? Yeah.
Kawata kenan kuma gashi zan je gidanku sai na ga kin fito, za ki je unguwa ne?
Eh, gidanku za ni nema yau.
Wallahi kin ga abu ne ya dame ni, dama zuwa ne in gaya miki. Ni wannan abin na saurayi, sabon saurayin na ya gama isa ta wallahi. Kullum in ya zo min zance ba shi da magana sai dai ya dinga min wani haka haka da hannu kamar zai taɓa ni. Wannan ai rashin tarbiyya ne. Daga an masa magana su Umma ita kuma ai kin san wanda ya je Amerika yayi meye yayi menene, in dinga haƙuri da shi. Ya gama rudarsu da kuɗi, ni wallahi ban san shi, bana san shi.
Ka aike haƙuri zaki, wanda kin san halayyarsu na can, wanda ya je America dole ya yi haka. A hankali zaki saba da shi.
Dole ne ya haka, shi ba dan Hausawa ba ne ba, saboda ya je Amerika shine zai je ya koyo iskanci ya zo kuma ya rasa wanda zai wa iskancin sai ni.
Ai kin san
Ke ma da na kawo miki kuka ba za ki share min hawaye na ba, da bayan su za ki goyo.
To ai abun ba abuwa ko zafi ba ne ko?
To kin ga tunda kin goyi da bayan ki shiga gida, ni bari na wuce kawai.
A ni gidanku za ni tafi gaba.
To, jama'a salamu alaikum. Wannan rana ce ta farin ciki a gare mu baki ɗaya.
Mm.
Domin rana ce da za mu zo muka haɗu baki ɗaya mu za mu ƙara ƙulla junanmu mutunci da kuma zamanci a tsakaninmu. Malam Idi, muna ganin abin nan kamar wasa, yau gashi ya zo ya tabbata. Ga 'yar wajenka da na gani, ga kuma ɗan wajena da ya dawo daga karatu. Abin da yasa ba na ƙaunar yaron nan ya zauna ya auri baturiya, saboda na fi so ya auri 'yar uwarmu bahaushiya. Kuma na ga ba wanda ya dace in haɗa iri da shi irinka, Malam Idi.
Alhamdulillah.
Wannan rana ce ta farin ciki a gare ni. Ga mai ɗakin ka, ga kuma ɗanka. Ga mai ɗaki na hajiya, ga ɗana ɗan lelena. Ko ba haka ba? Idan kana da wani bayani da za ka yi na nuna farin cikinka da munna, to shi kenan, yanzu dai duk mun riga mun zama ɗaya nan, mun zama uwa ɗaya uba ɗaya.
A wannan ai an yi daidai. Kuma Alhaji, wannan tunani ne wanda mai ƙaramin tunani ba zai yi shi ba. Ni akan kaina kamar abin da ka faɗa. Ai ni ma ba ni ne zan yi walcin nan ba.
Masha Allah.
Wanda zai bayar da wannan ya dai tawa ce, amma waliyinta wanda zai bayar da ita Alhaji Dr. Bello Matawallen Maradun.
Ruwan kogi maganin ruwan yaki.
To Allah da abin da za a yi kenan.
In Allah ya so ya yarda. Sannan abin albishir kuma, Malam Idi, wanda zai zama waliyin ɗana ni ba ni ba ne. Mai girma Jarman Makaman Kano ne. Shi ne zai zama wali, ni ina gefe. Ga ubanmu maganin kukanmu baya mai goya marayu, kuma sai da aka yi makirari ya zama uban mara uba mai uban mai ne mai rana. Ai jarma na daban ne. Shi ne zai zama waliyin yaron wajena, ni ina gefe.
Wannan
Shi zai nemi auren. Matawalla gwamnatin tarayya. Shi kenan bi ta haɗu. Alhamdulillah, tunda duk kun amince da wannan kuma kowa ya ji daɗi. To na ji daɗi ni ma. Kowa zai ɗauki ɗan abin da zai ɗan sa a bakinsa domin saboda wannan lokacin na tanadi wannan ɗan abubuwa na ɗan kayan.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.